Wannan gida da kuke gani a bayana shine majalisar dokoki ta Bundestag. A wannan majalisar dokoki akwai wakilai aƙalla 500 zuwa 600 waɗanda za su wakilci al'ummar Jamus da za su kaɗa ƙuri'a a ranar 23 ga wannan wata. Kimanin mutum miliyan 60 ne ake hasashen za su fito su kaɗa wannan ƙuri'a. Daga cikinsu kuma akwai mata aƙalla miliyan 30 waɗanda za su kaɗa ƙuri'arsu. Wannan zaɓe zaɓe ne da zai kasance mai cike da ƙalubale, saboda akwai jam'iyyun siyasa waɗanda suke fafatawa a yayin wannan zaɓe. Jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi tana daga cikin jam'iyyar da ke fafatakar ta ga ta kai ruwa rana a wannan zaɓe. Akwai jam'iyyun ƙawancen da ke adawa na CDU da kuma CSU, waɗanda su ma suke neman su dawo akan karagar mulki bayan da jam'iyyarsu ta yi kusan shekaru 16 tana jan zarenta a lokacin mulkin Angela Merkel. Akwai jam'iyyar SPD, wacce ita ce ke jagaba a yanzu, sai dai ƙawancenta ya ruguje bayan da ta samu saɓani da sauran jam'iyyu irin su FDP waɗanda suka raba gari. To koya za ta kaya? Ga mu ga majalisa,